Na kama mijina yana saduwa da 'yar aikina mai shekara 55. Story time. Shekara na 29, shekarar mijina 32. Shekarar mu 2 kenan da yin aure, kuma ina ɗauke da ciki. Bayan na samu ciki ne, sabida aiki kuma saboda gudun matsala ya sa na yanke shawarar ɗaukar mai aiki. Amma kuma saboda irin abubuwan da ke faruwa ya sa ban nemi ƙaramar yarinya ba. Na nemi wacce ta manyanta, wacce take da shekaru, gudun matsala irin yadda ake samu da 'yan aiki. Ta zo ta fara aiki tare da mu, ba komai take min ba. Takan zo ne sau 2 a sati, ta taya ni shara, wanke-wanke da gyaran gida, wani lokaci kuma ta je kasuwa, sannan kuma tana taya ni wanki. Kar ku manta, ba tare suke zama tare da mu ba, sau 2 kawai take zuwa a sati. So akwai wata rana na tafi gurin ƙawana in je in yi weekend. Ƙawar nan nawa tana da aure, so kawai na kai mata ziyara ne saboda ita ma tana kawo min ziyara domin mu samu lokaci tare tsakanina da ita mu yi hira a tuna baya. Tafiya na weekend, ya kamata a ce mai aiki na ta zo ranar Juma'a, amma da ta kira ni sai na ce da ita ta bari sai ranar Asabar, don ranar Juma'a bana nan, mijina kuma baya nan, so na bari ranar Asabar akan in ta zo ta samu mijina domin ta samu ta yi aikin da ya kamata ta yi. Ta ce da ni to. Ranar Asabar ɗin kuwa da za ta zo, sai ƙawar tawa ta samu emergency, an kira ta da gaggawa. Ni kuma ba zan iya bin ta ba saboda cikina ya yi girma. Ba zan iya zuwa gurin da ake buƙatan ta ba. Sai na ce to bari in dawo gida. Na tafi na je na siyo mana kayan abinci saboda ma idan na dawo ba sai na yi girki ba. Kawai in zauna da ni da mijina mu ci abinci, mu having nice time irin na ma'auratan nan. Ina zuwa gidan na samu ƙofa a buɗe, na ga kuma alamar 'yar aikina tana wanki, domin kuwa ga kayan wankin nan a washing machine yana kan yi. Shigar da zan yi ai kuwa na kama ta ita da mijina a falon mu yana saduwa da ita. In kuka ga abubuwan da take, ba za ka taɓa ce 'yar shekara 55 ba ne. Ganin su a yadda suke na razana, abun ya bani mamaki, ina tsaye ina kallon su. Mijina ya tashi ya sa kaya ya fita, ita kuwa ta zo ta tsuguna tana bani haƙuri, don Allah in yi haƙuri, tana kuka. Ni dai ban ce da ita komai ba, na shiga ɗaki na je na zauna ina tunanin wannan abun da ya faru. Ya zan yi, ta ina zan fara? Gudun irin wannan abun ne ya sa ban ɗauki ƙaramar yarinya ba, amma ga shi wannan 'yar shekara 55 ɗin ma. Na kira ta na tambaye ta shin tun yaushe suka fara, domin kuwa duk duk zamanta a gidan nan bai fi wata 4 ba, bata jima da fara min aiki ba, so ya aka yi suka fara wannan abun da na kama su suna yi? Sai take sanar da ni cewa ai mijina yana taimaka mata da kuɗi da sauran abubuwa, taimako dai yana mata shi sosai. Sannan ita ɗin bazawara ne, kuma na uku kenan da suke aikatawa har wanda na kama su. Sannan lokacin da farko da mijina ya fara kiranta akan ga abin da yake so ya yi da ita, ta kasa ce da shi a'a, saboda ita ɗin bazawara ne, sannan ta jima namiji bai taɓa ta ba, don haka tana sha'awa, shi yasa ta amince da shi. Sannan wannan karan shi ne na uku har na kama ta. Na ce mata to shikenan, ba damuwa, ta je ta ƙarasa aikinta ta tafi. Ta fita ta je ta ƙarasa aikinta har ta gama ta fita, ni dai ina ɗaki na ƙulle kaina ina tunani. Shin na kwashe kayana na bar gidan ne da wannan ciki na na wata 8? Ai ba zai yiwu ba, gashi kuma aure shekara 2, meye mutane za su faɗa? Abin da na yi gudu ya zo ya faru da 'yar shekara 55. Mijina bai kai shekara 40 ba, duk duk shekarar shi 32, amma ya rasa wanda zai je ya yi wani abu da ita sai 'yar shekara 55 wanda ta kusan haifan shi ma a ɗa. Abin da yana ta bani mamaki, wani irin sha'awa ne wanda zai sa har ya je ya nemi wannan tsohuwar matan. Sannan kuma ba wai ina hana shi hakkin shi ba ne wai don ina da ciki. Ko da nake da ciki, ciki na yayi girman nan, aƙalla muna saduwa da junanmu sau 3 a sati, kuma ban taɓa hana shi ba. Bai taɓa zuwa ya ce min ga buƙatar shi na hana shi ba. Duk lokacin da zai zo da buƙatar shi zan amince mishi yayi yanda yake so da ni. Ban taɓa mishi complain ko wani abu ba. Amma mijina har yake iya kwanciya da 'yar shekara 55, ina ta mamaki. Kar ku manta, tun da na kama su mijina ya sa kai ya fita a gidan. Bai dawo ba sai kusan kwana 3. Bayan ya cika kwana 3 da bai dawo ba ne ya turo 'yan uwan shi akan wai su zo su bani haƙuri. Shi bai zo da kanshi ba, bai zo mun yi magana ba, kawai ya fara turo 'yan uwan shi ne da abokan arziki wai a zo a bani haƙuri ya min laifi. Ni dai ban ce komai ba, ina zaune ina ganin abun mamaki, sannan wannan abun kunyan ina zan kai shi.
Yanzu haka labarin nan da nake bayarwa, na aihu, sannan yarinya na watan ta 4. Amma har yanzu wannan abun da ya faru yana nan a zuciya na, yana min yawo a zuciya. Ta cire wannan abun a zuciya na domin abun yana bani kunya. Kuma yanzu haka ina nan da wata sabuwar mai aiki. Duk lokacin da mijina yana nan, in dai mai aikin nan na nan, wallahi razana nake yi. Ban san ya zan yi ba. Na kasa yafe mishi. Na kasa cire wannan abun a zuciya na. Dan Allah ku bani shawara, ya zan yi? To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, sannan ku ba wa wannan baiwar Allah shawara me ya kamata ta yi. Ta riga da ta aihu, ‘yarta yanzu tana wata 4. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya mun magana a DM ɗina, magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko kuma Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Go straight to the point. Wannan labarin da na karanta ba labari na ba ne, hasali ma ni ban taɓa yin aure ba. Labarin mutane ne da suke turowa suke so a ba da shi domin a ba su shawara. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.